Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shirin Abokin Tafiya bisa al'ada shiri ne da yake muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane ke laƙani da Abba Boss, bisa al'amuran da suka shafi siyasar gidansa da kuma siyasar ƙaramar hukumar Nasarawa da jihar Kano. Wani lokacin mukan taɓo abin da ya shafi wato siyasar wannan ƙasa tamu Najeriya. Kamar yadda a shirin da ya gabata muka kwararo bayani, kusan za mu iya cewa kamar muka yi rufe batu na siyasa, sai dai akwai waɗansu al'amura da suka sa za mu ƙarasa. In ya so daga bisani sai mu ɗora bisa ga al'amura musamman waɗanda suka shafi al'amura na yadda aka gudanar da rayuwa, domin al'umma su gani su yi koyi na yadda mutum zai iya gyara rayuwa ko kuma ya ɗora ta bisa tsari na yadda zai ci nasara a kan rayuwarsa. Har ila yau a shirinmu da ya gabata mun sanar muku da cewar wato za mu ringa gabatar da shiri wanda ya shafi harka ta kiwon kaji, wanda na san insha Allahu masu biye da mu zai amfanar na yadda al'amura waɗanda musamman waɗanda suke da sha'awa ko kuma suke cikin wannan tsari suke ciki. Kafin na cika ku da surutu dai a wannan lokacin kuma ku sai ka sallama ga masu kallon mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi an yi zaɓe an kammala, yanzu ana jiran rantsuwa. Duk da cewar dai yanzu muna wata na azumi, watan azumin Ramadana, akwai al'amura da suke wakana musamman a wannan lokaci. Idan muka ɗauki batu na harkar ciyarwa da gwamnatin jihar Kano take yi, wanda ake yi a ƙananan hukumomi 44. A duba ga cewar ana cikin watan azumi na Ramadana, ga kuma wani hoɓɓasa da gwamnatin ku take yi a wannan lokaci, me za ka buɗe mana da shi?
To ai shi wannan abu da ake yi na ciyar da mutane da azumi, ai abu ne wanda Allah ne kira ai haka. Saboda haka kira ne aka amsa, kuma abu ne na alheri, tunda waɗansu suna abin da za su buɗe bakin ma yana gagara. Saboda haka wannan abinci da ake yi a fi sabilillah yana taimakawa daidai gwargwado, kuma ni a wurina an yi rawar gani.
Na'am. Wajen ciyarwa dama ana yi tuntuni.
Ana yi tuntuni, to amma kuma ai da ya zo ba fasa yi ba, kuma duk shekarun 4 da ya yi yana yi. Yanzu ma da aka zo aka kawo aka hau next level, gashi ana yi.
To gashi an gudanar da zaɓe kamar yadda aka yi, ana jiran rantsuwa. Ban san shirye-shiryen ku wajen gudanar da ko kuma tunkarar lokacin rantsuwa da ake tunkara a yanzu, tunda dai kusan abin da ake kai yanzu banda wancan batu da yake kotu.
Eh, ai rantsuwa ai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko Dr. Abdullahi Umar Gama ya ci zaɓensa.
Ka cire shi daga Gandujen ka da shi Gama?
A'a, ai Gama na gaya maka, ai ka san mu muna ta'adda cewa in dai haka inconclusive take a tan inconclusive. Mu a gama A gama Nasarawa mun yi inconclusive kuma mun ji daɗin inconclusive.
Ya gaman kenan.
Saboda haka da Abdullahi Umar Ganduje mun gode. Mu a matsayin mu shine gwamna, shi ya ci zaɓe. Kuma cikin ikon Allah za a rantsar da shi ran 29 ga wata. Kotu har yanzu bata yanke wani hukunci ba, amma mun san hukuncin ma da za a yanke shi dai za a ba gwamna. 8 ɗin nan da cikin ikon Allah sai ya ƙarasa ta.
Kuna da masaniya abin da zai faru kenan?
A'a, ba masaniya ba ce, ai magana da ka sani gaskiya ce. Ai na faɗa maka a wancan interview ɗin da muka yi, nace dan akuya ne za shi barbara ya dawo da ciki. Saboda garin tone tone zakara yake tono wuka. To su suka kai ƙara kuma su za su je su bankaɗo asirinsu da suka rufe.
To wani abu ne ya faru wanda za a je a bankaɗo shi musamman da aka je kotu? Ko za ka gutsura masu kallon mu?
Ai wancan ma na faɗa. Na ce maka a zaɓe na farko da aka yi na gwamna, a ringizo aka yi mana. An sammace mu ne, aka zo da mutane, aka yi ta hayaniya, aka hana waɗansu masu zo su zaɓen, aka yi ta ringizo ana zuba ƙuri'a. To kuma aka zo aka ce ƙuri'ar ma da aka zuba ta, ka gane, 148,000 ba a ma tantance ta ba. Kuma aka zo aka samu majoratin da aka samu da ake cewa an samu duk da wani ringizar na 26,000 ne, sai ga ƙuri'a 148,000 an soke ta. To yana aka taɓa zaɓe haka?
To ai gani ake yi misali abin da ya yi shi.
Ai ba tamu bace, tasu ce.
To ai abin da ake magana, abin da ya yi gizo shi gogin misali da shi da tsohon mai gidan naku misali Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kusan za a iya cewa kamar ɗan juma ne da ɗan jummai. In ma wani abu ne aka yi gani ake yi kamar kowa wajen sai koya.
Ah, to kuma in a gurin sa ya koya, almajiri ne na ƙwarai.
Ya koyi kila wani abu kenan ko? Dan ni ban san ko a wurin sai koya ba, dan lokacin da Ganduje ma ya gamu da Kwankwaso, ai shi ma dan siyasa ne kuma gogagge ne, kuma har sun buga a lokacin farkon tsayawar sama a gwamna, ai sun yi da Ganduje. Saboda haka zancen koya baya ciki, sun dai zo sun daɗa gogar da juna. Zan fi yadda da haka.
To yanzu misali gashi yanzu muna tunkarar a lokaci na rantsuwa. Akwai ƙudure-ƙudure da aka yi ko kuma akwai abubuwan da ka zayyana a baya, musamman al'amurka wanda suka shafi rayuwar al'umma, musamman waɗanda kuka yi kiraye-kiraye da su da su fito domin su zama wannan gwamnati. Kamar yadda kai wani furci a baya kake cewa da wanda aka sani da wanda ba a sani ba gara wanda aka sani. Ka faɗi wata kalma a kafin wannan.
Eh, ƙwarai da gaske.
Yawa. To yanzu ga lokaci da ake tunkara na rantsuwa, ban sani ba ko akwai wani abu da aka samu na ci gaba dan ganin an alfana al'umma, musamman na gaman, kamar yadda kai roƙo a baya na cewar wato shi kansa abubuwan da aka yi, musamman harka ta ruwa, bata ishe ku ba. Ban sani ba ko akwai wani shirye-shirye da aka yi da zarar an yi rantsuwa za a gabatar da su wa al'umma.
Abubuwan da ake mana a yanzu, ina maka zancen gama ba a gama ba ma tukunna.
Na'am. Eh.
Ka gane, har yanzu ana kansu, in ka har yanzu ana yin drainage ɗin nan, kuma kaga ana yin aiki mai kyau, ana ƙoƙarin a yi shi a gama.
Eh.
To muddin aka yi rantsuwa, magana za ta wuce ta gama, ta Nasarawa za ta zama mu a wurinmu, kuma ta jihar Kano gaba ɗaya ma.
Eh.
Saboda haka wayannan abubuwa, duk abubuwan da muka gani, ko an samu a cikin mulki ko ba a samu a cikin mulki ba, duk abin da muka ga zai amfani jama'a za mu ba da shawarar a yi shi don a samu a jawo hankulan jama'a su zo a tafiyar tare da su.
Yanzu kamar me da me misali wanda kuka gwada
Ai shi kansa gwamna ya maka zancen, ya ce ilimi.
Na'am.
Wannan tafiyar tasa ta ilimi ce, da bakinsa ya faɗi wannan. Ka gane?
Za a yi kyauta kenan?
Ai already an fara yi kyauta, tunda kaga ya soke wannan 700 da ake ta cece kuce akai.
Eh.
Yawa, kuma gashi kaga har yanzu ana ci gaba da ciyar da 'yan makaranta. Ni ɗin nan kaga ɗan kasuwa ne, da hannun federal government da hannun gwamnatin jiha ana ba da kwai da ake abinci, ana ciyar da 'yan makaranta da shi.
Har da ƙwai?
A kwai ake siya sosai ma kuwa ana bayarwa. Ko ni ina ba da wurin kiran 5,000, ina ba ƙananan hukumomi shida ko bakwai ne. To duk wata. Yanzu ma dan 'yan makaranta suna hutu ne, da yanzu ma muna nan muna bayarwa. Saboda haka wannan abun za a ci gaba da shi. Kuma duk abubuwan da ka sani an yi da ai yanzu ba neman mulki yake ba, so yake a sake zaɓarsa ba. Saboda haka yanzu aiki za a yi sahihi, ba wai zancen cewa wani abu ba ne ina son a sake zaɓe na, ai ba ɗorawa zai ba, yanzu ne yake ɗorawa, an riga an zaɓe shi zai ɗora. Saboda haka duk abubuwan na alheri da kake tsammanin ba za a yi ba, za a yi su. Ya ce ilimi za a mai da hankali akan hanyoyi, za a mai da hankali akan kiwon lafiya. Saboda haka waɗannan duk abubuwa ne da muke sa ran cewa cikin ikon Allah za a ɗora akan abin da aka yi da har ma ya fi na daɗin. Ai Ganduje yana da rekod, kai ka sani, a asibitoci shine fa karasa asibitin da shekaru ya kare, yayi ya yayi bai karasa ba, aka tsallake aka zo ya zo ya gama shi, ya gama wani wanda aka yi a can shi ma tun lokacin shekaru din. To kuma ya zo yana ɗora nashi. A yanzu magana da nake maka, in ka je Tsanyawa ana nan dispensary ɗinsa ana mai da shi asibiti cikakke, ana gine-gine hawa da an yi na Dawakin Tofa. Saboda haka abubuwa ne waɗanda in ba fita kake kana dubawa ba za ka sani ba.
Ai yanzu misali yana da kyau a ce kuna zaƙulo su kuna bayyana wa masu kallon, musamman a lokacin da muka yi shirye-shirye na baya, kaga kun yi kiraye-kiraye ga al'umma da su fito su zaɓa.
Yo, ai baka sani ba.
Na'am.
Ai abin da nake so ka gane, ni ba Tsanyawa nake ba.
A'a, ai misali tunda har ka sani ya gaba daga faɗa kaga.
A'a, ai na sani ne saboda tawa ta kai ni wurin, na gani ana yi. Dawakin Tofa tawa ta kai ni wurin, amma ni ba a cikin gwamnati nake ba.
Eh.
Ni dan kasuwa ne, a gefe nake. Ina dai da ra'ayin gwamnatin ne. Ka fahimci wannan.
Eh.
Saboda haka ba zan zakalkale ba in ce sai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza.
Eh. A'a, misali ai iya abin da ka sani zaka bayyana.
To ba gashi na faɗa maka ba? Ba gashi na faɗa maka ba?
To ai yana da kyau saboda kaga akwai mutanen da suke gani ga shi gwamnatin da ta kafu misali babu abin da take wanda take amfana al'umma, amma yanzu kaga idan ka faɗa maybe za su
Kaga ka gane, mutane su ce wai gwamnati ba abin da take da yake amfani al'umma, wannan kawai adawa ce da ma zancen mai zance ne, zancen banza. Baka ce duk ba abin da ake a Kano wanda zai amfani jama'a, ban yadda ba. In dai mutum yana da hankalinsa, in za ka yi adawa kuma ka ce wannan abin da aka yi ba mai kyau ba ne, to wannan ya rage naka, sai kai ta adawa ka. Amma zancen a ce ba a ayyuka a Kano waɗanda za su amfani jama'a, ban yadda ba wallahi. Ban yadda ba. Ana tituna, ana makarantu, ana yin asibitoci, duk ba dan so ake dabbobi ake kawai a sa ciki, ba mutane ba ne suke yi. Yanzu mu a nan da aka zo dispensary ɗinmu da awaki ne suke kwana a ciki.
Aka zo aka tashe ta, aka sa interlock, aka kawo kayan aikin asibiti, aka kawo ma'aikatan asibiti, aka kawo magani. To me kake so kuma yi?
To, masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon wannan shiri na Abokin Tafiya wanda muke gabatar da shi, inda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane suke wa laƙabi da Abba Boss. Za mu ɗan sha ruwa mu dawo.
Assalamu alaikum, muna gabatar muku da katafaren gidan renon kajin Nana Farm wanda babu kamar sa a Afirka. Don haka sai ku biyo mu domin ku kashe ƙwarƙwatan idanunku. A halin yanzu muna cikin katafaren gidan kajin gonan Nana Farm, inda ake renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji. Gidan gonan Nana Farm muna renon kaji zuwa makonni 14, 15, 16. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu da abinci mai tsafta da rai da lafiya. Kuna siya, babu jimawa za su fara yi muku kwai a kullum. Muna da gonar da muke samar da kwai kamar yadda kuke gani, wanda muke sayarwa 'yan kasuwa masu hada-hada na gida da na waje. Idan kuna da buƙatar renon kajinku, mun ware katafaren gidan kajin gona domin renon kajinku ko da sun kai 200,000 ne. Za ku iya samun mu a garin Sarauniya a hanyar Dawakin Tofa a garin Kano, ko kuma lamba 08034082006 ko kuma 08099630363. Idan kuma kuna buƙatar kwai, za ku iya tuntuɓar mu a lamba kamar haka: 07068228662. Kar ku manta, gidan gonan Nana Farm ba ma zulaƙin kwanakin renon kajinmu. Sannan muna da ƙwararrun likitoci domin kula da kajinmu.
Masu kallon, barkanmu da dawowa. To, idan muka dawo cikin shirin, ka kwararo bayani misali yadda misali ake ɗora ayyuka a wannan lokaci tare da inganta su fiye da na baya. A wannan lokaci, kamar yadda a lokacin da aka yi zaɓe, ka kira al'umma da su fito su zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin gwamna da Janar Muhammadu Buhari da kuma dai in ce 'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya tun daga sama har ƙasa. Mutane sun kalle ka a matsayin wanda za ya ce mu je nan mu je. Misali, ban san wani albishir za ka musu ko kuma wani abu da ake yi wanda za ka haska musu cewar abin da ka nuna musu daidai ce, hanya ce mai bullewa a cikin wannan gwamnati.
Shi ya ce Juma'a da za ta kyau tun daga Laraba ake Ake gane ta ko?
ake gane ta.
Yawa, abubuwan da ake yi a cikin Kano kamar hanyoyi, kamar waɗannan sun gadar ƙasa da gadar sama da ake yi mai bene, duk amfani ne na jama'a.
Har da mai bene?
Da akwai mai bene mana ta da wanda abubuwan na dangi, ai mai bene ce, za ka ga hawa kusan uku ce, akwai ƙasa, akwai tsakiya, akwai sama kuma. So kaga ai duk ana yi ne dan a sauƙaƙa wa mutane a harkar su ta sufuri. Yawa, to kuma kamar yadda ka fara faɗa da farko, kaga shi wannan abincin azumi da ake yi ana rarrabawa jama'a. In ka
Ka faɗa dai.
Eh, to abincin ai kai ma ka ce ana abinci da sau, kaga ai ɗorawa aka yi ko da aka zaɓe. To amma yanzu da aka ɗora ɗin, in ka je abincin ai ba garau garau ba ne, abinci ne zaka ga ingantacce, ana sa kwai, ana sa nama, ana sa da kaza. Kaga ai an yi ne dan wanda shi aka yi domin sa shi ma ya ji daɗi, ya san cewa ya ci abinci mai kyau, mai tsari. So kaga wannan ni aure na ci gaba ne, saboda ka damu da mutum, ba za ka bashi garo garo ba dan ka ce sadaka za ka bashi, kai ka zo kai abinci garo garo da tsakuwa a cikin shinkafa da ka danna masa, ko ya ci ko ya zubar, dai kai dai ba ruwanka. Saboda haka waɗannan abubuwan da asibitocin da na faɗa maka ana yi, mu a nan Tudun Wada ma ana gana mana makaranta. Kaga duk gini ne wanda ake wanda dan a taimakawa jama'a. Da akwai inda aka yi makarantu masu hawa uku uku a cikin Kano, duk dan a sauƙaƙa ne. Na faɗa maka a wancan interview na ce idan ba za a iya buɗe a ƙasa ba, a buɗe a sama. So maimakon ba wurin da za a sai a sama, maimakon a hawa biyu sai a hawa uku, maimakon a hawa uku sai a hawa huɗu. To duk ci gaba ne wanda kuma kamar yanzu yadda shi gwamna ya faɗa da bakinsa, ya ce wannan karan ilimi, so ilimin nan zai ba mutane mamaki akan abin da ya ce zai yi. Sai mu zira ido kuma za mu gani. Ba na son riga malam masallaci.
Ka riga malam masallaci.
Yawa.
To, yanzu duba ga lokaci muke ciki, misali kusan wannan shiri shine shiri wanda za mu iya cewa kamar na ƙarshe Wanda za mu ringa taɓa al'amura na siyasa kai tsaye. Sai dai ko jifa-jifa ko kuma idan wani abu ya faru inda za mu kai kata akan al'amura musamman waɗanda suka shafi al'amura wanda suka shafi rayuwarka da kuma harka ta kiwon kaji da yadda mutane za su iya kalla sannan kuma su amfana su ji. A yanzu a misali a wannan lokaci me za ka rufe mana da shi a wannan shiri na siyasa, duba ga cewar yanzu lokaci ne kawai da za a tunkari rantsuwa? Idan aka tunkari rantsuwa aiki za a shiga, babu wani lokaci na magana sai abin da aka gani.
Gaskiya ne.
Na'am.
Wannan rantsuwa za a yi ta ne ran 29 ga wata, kuma shi Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda na faɗa, shi ya ci zaɓen gwamna, kuma shi za a rantsa cikin ikon Allah. Kuma muna sa ran cewa mutane za su fito su taya mu murnar wannan rantsuwa da za a yi. Yadda suka fito suka kaɗa ƙuri'unsu, to su fito su ga gwaninsu, gashi za a rantsar da shi, ya ɗora hudun nan akan hudun nan da ya yi ta da. Kuma muna masa fatan alheri da fatan cewa alƙawura da aka yi wa jama'a ba za a saurara ba, za a ci gaba da ƙoƙari a tabbatar an wanzar da su don mutane su ji daɗin rayuwarsu, musamman bunƙasa tattalin arziki wanda zai shafi rayuwar matasa.
Na'am.
Akwai matasanmu da yawa da ba su da ayyukan yi, amma duk da ana cewa ba su da ayyukan yi, to amma fa da akwai, an ce in ɓera na da sata daddawa ma wari gare ta. Yara dole sai su miƙe tsaye sun yi abubuwa waɗanda za su kyautata alkinta, za su alkinta rayuwarsu.
Na'am.
Ba za ka zauna ba kawai kana tsammanin warar buka an ce maka za a kai ka ƙasar waje kai karatu, a gidan ma ba kai karatun ba, in ka bibiya baka ci jaraba ba, zuwa kai Miracle Center ka ci. Saboda haka abubuwa ne wanda dole sai sun tsaya su yaran sun jajirce sannan za su yi. Zan baka wani misali.
Na'am.
Yanzu za ka ga samari da yawa suna tura ruwa, ƙanana ƙananan yara, ba masu shekaru da yawa ba. In ka duba duk yaran ba 'yan Kano ba ne, 'yan Nijar ne.
Zuwa suka kenan.
Zuwa suka yi kuma suke yi kuma suke taimaka mutane, saboda in ba su tura sun kawo ba, za ka ga inda suke kaiwa babu ruwa. To amma mu yaran mu girman kai ne ya hana su su yi, ba sani ba ko wahala ce ba sa son su sha, ba sani ba. Amma kaga da akwai in wani zai taso daga ƙasarsa ya zo ƙasarku ya yi wannan abun don ya samu kuɗi, kuma yana yin safi sabilillahi, kai da kake zaune baka komai.
Kuma ya tara ma mamaki ya guzuri.
A har ma ka riƙa kana zagin sa kana cewa dan sai ka ga yayi wani abu da kuɗin sa wanda kai sai ka zo kana mamaki, ah, kaga wannan matsiyacin fa kwanan nan ya zo fa yana tura kurar ruwa, kaga yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Kai kana nan kana zaune kawai sai dai ka zagi mutane. Saboda haka dole sai an canza ra'ayi. Ita kanta gwamnati ta fito da abubuwa wanda za a yi su sahihai na gaskiya. Kamar noman nan, ban ga dalilin a Najeriya za mu sai abinci daga waje ba. Ya kamata a tsaya a jajirce, duk wahalar da za mu sha za mu iya noma abincin da za mu ci. Duk waɗannan yaran a ɗebe su a tura su a nuna musu yadda za su yi, su yi, a ba su kayan aikin su yi. Ba abu ba ne da zai gagara. Mutanen da za a sa ne su jawo hankalin yaran su kai su su nuna musu cewa abu ne da za su samu kuɗi a kai, su sa su yi, su ne aka rasa ko su ne ba a sawa. Amma ya kamata a ce an sake tsari don waɗannan yawan yaran duk suna mun yi boko, ba bokon suka yi ba. Saboda in ka yaro ne zai fito daga university ka bai takarda ya rubuta maka takarda ne maki ya kasa, kai ka sani ne na sani. Saboda haka abubuwa ne waɗanda sai mun tsaya mun sake tsari, rayuwar mu za ta tafi daidai. Kuma da wuya ba da daɗi ba daɗi, dole sai an yi haka za a samu nasara. Saboda haka gwamnati kar ta ji tsoro, ta zage dantse, ita ma ta janye wandanta, ta tabbatar cewa ta yi abubuwa waɗanda yaran nan za su samu abu madafa. In aka yi wannan za a samu sauƙin abubuwa. Tattalin shi sai ka yi wani abu. Shi noman nan yau in ka noma shinkafa ta yi maka yawa, za ka san yadda za ka da ita. A lokacin za ka ƙirƙiro abin da za ka yi da shinkafa. Duk wani kayan gona da ka noma ya maka yawa, to a lokacin in sai da shi kai ƙasar waje aka samu kuɗi. Kuma za a nuna maka cewa idan za ka sai da shi a ƙasar waje, in farashin ka ba daidai ba ne, kaga za a rabu da kai. Saboda ka dole sai ka zo ka yi gwagwarmaya ka daidaita farashin ka da dai farashin wata ƙasa, sannan za ka iya sayarwa waje. In injinan ne da suke sarrafa abubuwa, kayan za ka siyo abu ne daga waje ka zo kana sarrafa shi a Najeriya. Yanzu bari baka misali, kamar wannan shinkafar da aka ce kar a shigo da ita, ai ba za ka je ka shigo, ba za ka je ka siyo san shera ba daga wata ƙasa ka zo Najeriya ka ce za ka gyara ta.
Dole sai ka noma ta a Najeriya. To in babu wannan san sherar, ai ba za ka yi aikin shinkafar ba. Kuma yanzu zaka ga da akwai injinan kamfanin gyara shinkafa da suka fito da yawa a dalilin ana noman shinkafa. To in kana noma masara ko gero ko dawa, shi ma yayi yawa, za ka ga an samu wani abu da za da ita. A yanzu ana dawa bita, ana gero bita, kaga duk abubuwa ne na ci gaba. To in babu wayannan abubuwan, ba za a samu a wayannan kamfanin ba da suke su kuma su ne za su ba da ayyuka.
Waɗannan su za su samar da ayyukan yi.
Yawa, kamar abinda bature yake cewa multiplier effect. In kayi wannan zai haifi wancan, sai kuma shi ma ya haifi wancan. Haka ake. Yanzu duk waɗanda da ba sa aiki a kamfanin shinkafa sun samu aiki a kamfanin shinkafa. Za su ɗauko ta, za su kawo ta inda za a gyara ta. Wanda ya ɗauko ya samu aiki, wanda ya gyara ta ya samu aiki, wanda zai saida ta ya samu aiki, wanda zai so ya sai, wanda zai zo ya sai buntu shi ma ya samu aiki. So kaga saboda an noma shinkafa, wurin aji mutane biyar shida sun samu waɗansu abubuwa da za su yi na ci gaban tattalin arzikin ƙasar. So duk abin da za ka yi in dai na noma ne, to haka zai haifar mana da wannan abu. So arziki ne, tushen arziki. Yawa, ita ce magana ta gaskiya.
To, gashi yanzu daga wannan lokaci sai lokaci na sallah, ban san saƙon ka ga al'ummar jihar Kano da Najeriya baki ɗaya ba.
Eh to ai Yanzu muna cikin ibada, saboda haka muna fatan yadda Allah ya sa muka shiga azumin nan lafiya, da lafiya mu muke yin ibadan nan, Allah ya karɓi ibadan mu, Allah ya sa ya ɗora mana a mizanin mu, Allah ya sa kuma aljanna ce makomar mu, Allah ya sa mu ga azumin mu lafiya. Kuma ina roƙon Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da za a nuna mana na baɗi. Kuma sai in roƙon Allah ya sa a yi sallah lafiya. Kuma in za a yi sallah nan, mutane su jajirce, zaman lafiya shine abu muhimmi. Zan yi kira ga dukkan mutanen Kano da na Najeriya gaba ɗaya, wani ibtila'i ya faɗa mana a ƙasar nan. Wannan kashe-kashen da ake yi da na ba gaira ba dalili da kama mutane a garkuwa da su, abubuwa ne da ba su da daɗin ji, ba su da daɗin gani. Saboda haka sai mun tsaya mun dage da addu'a, Allah ya kawo mana ɗauki akan wannan. Kuma duk masu yi mai addu'a, Allah ya tona musu asiri. Ƙasar mu Allah ya ba mu zaman lafiya. In ba mu da zaman lafiya, babu abin da za mu iya yi. So addu'a ce ta musulmi. Wannan watan azumi duk an ɗaura shedanu, saboda ka ba zancen shedan, ka yi addu'a, ka roki Allah: Allah, ga matsalar mu a Najeriya, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka tona wa mutanen nan asiri da suke sa ana kashe bayan Allah waɗanda babu abin da suka yi. Mutum yana cikin gidansa a harba bindiga ya fito yana gudu, a harbe shi ya mutu. Ba abu ba ne wanda ni a Najeriya na ga cewa ya dace a bashi yana faruwa. To kuma tunda abun yana kamar ya nuna ana nuna cewa kamar ya fi ƙarfin gwamnati, tunda gwamnati ta tura soja, ta tura wani, amma har yanzu ana yi. Saboda haka mutane, mu ne za mu yi kan yaƙi, mu ne za mu yi kan yaƙi mu hana. Kuma sai mu roƙo Allah ya taimake mu, Allah kuma ya kare mu, Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zaman lafiya.
To sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba inda za mu buɗe sabon shafi.
To jama'a, kamar yadda na faɗa muku wancan, amma sai gashi kuma an yi wannan. In dai ba wani abu ne ya taso na siyasa, insha Allahu hirar da za mu yi ta abokin tafiya a nan gaba, za mu yi ta ne akan kiwon kaji. Za mu yi lecture dai za mu riƙa akan kiwon kaji, muna nusantar da mutane abubuwan da ya kamata su yi in suna son su fara kiwon kaji, da yawa ko kaɗan, don dai a samu mafita ta rage masu zaman kashe wando. So Allah ya ba mu lafiya, ya nuna mana lokacin lafiya, kuma duk wani abu da za mu ɗora, za mu ɗora insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu baki ɗaya, a nan shirin ya zo ƙarshe. A ba dan babu abin faɗa ba, amma dai a nan kusan za a iya cewa duk abubuwan da suka shafi al'amura na siyasa za mu iya cewa sun zo ƙarshe, sai dai idan wani abu ya taso sabo. A madadin shi bakon namu Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda mutane ke wani laƙabi da Abba Boss, da kafatanin 'yan siyasar gidansa waɗanda suke da yawa dai kusan sunansu dai ba zai kammala ko kuma ba zai shiga samun shiga cikin wannan shiri ba, sai jami'in da ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari ne da gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.